Ta tura shi gefe wajen jakin Babangida. Allah ne ya kare, da ya haura ya je ya faɗi somewhere. Suna tafiya, mutane sun yo kaina, mota ta ana ɗaga. Na tsaya, na buɗe mota. Su jama'a matasa suna ɗauka don su na tsaya, ni kuma ba don su na tsaya ba. Da kaina na taka, sai da na yi identifying mota, na soke, na ce soke glass don in ba su haƙuri. Ana sokewa sai na ga wata matar gida ce take tuƙa da 'ya'yanta, ɗaya a gaba, biyu a baya. Duk sun shiga shock. Yaran nan duk sun yi haka, sun tsorata. Saboda haka ne mata magana, na ce na sauko ne musamman don in baki haƙuri na abin da waɗannan mutane suka yi. Kuma muka gaisa da yayanta, suka saki jiki, suka ji daɗi. Ne sallama, na koma mota, yara ana bi na yi ana murna. Abba ya sauko. A take na ce sai so ya karɓi tuƙin a cire min wannan mutum. To irin waɗannan abubuwan, kun ga ma ba ma namiji ne yake tuƙa ba, mace ce da iyalinta a ciki. Kuma idan an wuce, ba za a ce security personnel ba ne, cewa za a yi Abba Gida Gida ne ya wuce mana rashin mutunci. Saboda haka kun ga maimakon ku taimake ni, to kun ga kun sa ni a hatsari. So ina roƙo ya zama ɗaya daga cikin abubuwa wanda za mu yi avoiding, ta yadda yake al'ummar da suke nuna mana ƙauna za su ci gaba da nuna mana ƙauna, mu ma kuma za mu ci gaba da nuna musu zumunci. Na gode.